ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس uku ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nemar Allah da ya dasa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da masallacin dandali tudun wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatu, wato don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine karatunmu na uku a cikin jerin gwanan tafsirin bana insha Allah. Muna nan a cikin suratu Yusuf, ɗaya daga cikin manya-manyan surorin Alkur'ani, a inda muka fara tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim. Allah madaukakin sarki ya buɗe surar da waɗansu kuraman baki don ya nuna gajiyawar Laraba da duk wani wanda yake ganin yana da fasaha game da lugar Arabiya, domin shi Alkur'ani balarabe ne. To kasancewar Ƙur'ani balarabe ne, sai aka buɗe shi da wasu haruffa waɗanda larabci ne, amma babu mai iya fassara su sai Allah. Sa'annan Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Yusuf tun yana yaro ɗan ƙarami ya yi wani mafarki da yake nuna zai zama babban mutum. Ya ce ya yi mafarkin ya ga taurari guda 12, ya ga rana, ya ga wata sun faɗi suna mai sujjada. A lokacin da ya gaya ma mahaifin shi wannan magana, sai baban shi ya ce mishi kar ya sake ya ba da wannan labari, domin idan 'yan uwan shi suka fahimci zai zama wani abu, to za su iya shirya mishi makirci. Kuma shedan makiyi ne ga ainihin 'ya'yan Annabi Adam. Allah madaukakin sarki ci gaba da labarta mana maganganun Annabi Yaqub alaihi salam, yake ce mushi haka nan Ubangijinka zai zaɓe ka, kuma Allah madaukakin sarki zai sanar da kai ilimin fassarar mafarki, sannan Allah zai cika maka ni'imar sa a gare ka, ma'ana kai ma za ka zama annabi yanda iyayenka da kakanninka annabawa ne, kai ma za ka zama annabi. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka alimun mai ilimi ne, hakimun kuma mai hikima ne. To wannan duk shimfiɗa ne. To yau za mu shiga tarihin Annabi Yusuf kai tsaye. Allah maɗaukin sarki ya ce laƙad kana fi Yusufa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته
Sarki ya fara labarta mana kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wa tamu taslim da cewa laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Hakika ya kasance game da labarin Annabi Yusuf wa ikhwatihi da ƴan uwan Annabi Yusuf ayatun, akwai abubuwan lura, lissa'ilina, ga waɗanda suke tambayan a ba su labari. To labarin Annabi Yusuf labari ne wanda yake da abubuwan lura. Kuma mu ma da muka halarci wannan tafsirin, ina roƙonmu kowa ya lura da wannan kissa. Ita kissa Alƙur'ani ba wai kissa bace kamar labarin duniya. Kissar Alƙur'ani kissa ce wadda take ɗauke da darussa. Idan ka bi wannan kissan, zai taimaka maka wajen zamantakewa da iyalanka, zai taimaka maka wajen zamantakewa da 'yan uwanka, zai taimaka maka wajen zamantakewa da duk wani wanda za ka yi zamantakewa da shi. Allah ta'ala ya ce laqad kana fi Yusufa, hakika ya kasance game da tarihin Annabi Yusuf wa ikhwatihi da 'yan uwan Annabi Yusuf ayatul lisailina, akwai abubuwan lura ga masu tambaya. Ay laqad kana fi qissati Yusuf wa ikhwatihi al-ahad al-ashara ibarun wa mawa'id. Malam yake cewa hakika a kissar Annabi Yusuf tare da 'yan uwan shi nan guda 11 akwai abun lura, akwai kuma wa'azi lissa'ilina, ga waɗanda suke tambaya. Idh qalu li Yusufa, a lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf su 11 suka zauna suna mitin, a wajen mitin din sai suna tattaunawa suka ce la Yusufa, lalle tabbas wallahi lalle Yusufu wa akhuhu, da ɗan uwan shi wanda malaman tafsiri suke ce mishi Bunyamin. Ma'ana da Annabi Yusuf da ɗan uwan shi Bunyamin cikin su ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Sai ‘yan uwan Annabi Yusuf waɗanda suke su 11 sai suka fahimci a habbu ila abina minna, waɗannan su biyu da Yusuf da ɗan uwan shi sun fi soyuwa zuwa ga babanmu game da mu. Ma'ana babanmu ya fi son su a kanmu. Wa nahnu usbatun, alhali mu kuwa ga mu taron masu yawa. A Larabci idan aka ce usba, adadi ne daga mutum 10 zuwa 40, shi ake ce ma mene? Usba. To yanzu 11 ai kaga ya fi 10 ko? To da haka daga 10 zuwa 40 a Larabci ana ce musu usbatu. Wato wa nahnu usba, alhali ga mu taruwan masu yawa. Yaya za a yi mu ne manya a gida? Uwanmu ita ce uwar gida, mu aka fara haihuwa, mu muka yi ɗawainiya a gidan nan, kuma babanmu ya zama ya fi son wani a kanmu? Ai uzkur ya Muhammad, ka ambata ya kai Annabi Muhammad, hina qala ikhwatu Yusuf fi ma bainahum, yayin da ƴan uwan Annabi Yusuf suke tattaunawa tsakaninsu, suka ce wallahi la Yusuf wa shaqiquhu, lalle Yusuf da ɗan uwan shi wanda suke shaqiqi. In aka ce shaqiqi shine ɗan uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ahabbu ila abina Yaquba minna, sun fi soyuwa zuwa ga babanmu Annabi Yaquba tare da mu. Wal halu annana jama'atu, shine wa nahnu usbatun, alhali ga mu jama'a ne, mu masu yawa ne, zu adadin, muna da adadi mai yawa. Fa kaifa ahabba hadaini ithnaini akthara min aljama'a, yaya za a yi a so mutum biyu fiye da ainihin mu masu yawa? Inna abana lafi dalalin mubin, ai inna abana lafi khata'in wadihin. Suka ce lalle babanmu yana cikin kuskure bayyananne, wa zahabin anil ilmi, kuma babanmu ya kauce ma ilimi, bil haqiqati, akan abin da yake haqiqa, was-sawabi fi itharihi Yusuf wa shaqiqihi alaina bil mahabbati. Yaya za a yi babanmu ya bar gaskiya, ya bar daidai, ya bar abin da ya kamata, ya so Yusuf da ɗan uwan shi ya fifita su a kanmu? Wa nahnu asharatun anfa'u lahu minhuma, alhali ga mu ga gudan masu yawa, mu 10 har 11, in ma amfani ne to ai mu mun fi su amfani. Ma'ana in noma za a yi, in kasuwanci za a yi, in wata hidima za a yi, to adadinmu ya fi su yawa tun da su su biyu ne. To yanzu mai abin yi? Tun da dai Yusufu da ɗan uwan shi mahaifinmu Ya fi son su, wani mataki ya kamata mu ɗauka? Sai suka ce, karanta mana uktulu Yusufa.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Na.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة، يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
A lokacin da suka yi taro suka tabbatar da babansu ya fi son Annabi Yusuf a kansu, sai suka fara mitin, suna kawo shawarwari matakan da ya kamata su yi su ɗauka a kan Annabi Yusuf. Sai wani ya ce, uqtulu Yusufa, abinda za a yi kawai a taro a kashe Annabi Yusuf. Wannan shine magana kawai ta ƙarshe. Idan aka kashe shi ai kowa ya huta. A wiqrahuhu, idan kuma ba za ku iya kashe shi ba, to ku ɗauki Annabi Yusuf ku je ku jefar da shi ardan, wani gari mai nisa, a tafi da shi can kudu Obajana, inda ma babanmu ba zai ƙara ganin shi ba, ballantana kuma wata soyayya ko wata alaƙa ta ainihin ƙara ƙulluwa a tsakaninmu. Wato a wiqrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, sai fuskar babanku ta wofunta, ma'ana sai babanku ya daina ganin shi. Sai malin yake cewa qala ikhwatu Yusuf ba'dhum li ba'd, yan uwan Annabi Yusuf sai suka faɗa ma sashi sashi akan sashi, uqtulu Yusufa, ku kashe Yusufu, aw alquhu fi ardin ba'idati, ko kuma ku tafi da shi wani gari can mai nisa, ya tafarrag lakum abukum min shughlihi bi Yusuf, babanku sai ya wofantu daga ainihin damuwar da yake yi game da Yusuf, buni buni ina Yusuf, buni buni ina Yusuf. To idan aka batar da shi, aka yi kidnapping din shi, aka ɓoye shi, ya yi nesa, to ayin babanku bai gan shi ba, to ina kuma to wata soyayya za ta ci gaba da kulluwa. Wa yaqbil alaikum bil kulliya, idan ya zama an halakar da Yusuf, to sai babanku hankalin shi sai ya taru a kanku, ya zama da ku ake ci. Jama'a musulmi, kafin mu je da nisa, wajibi ne a matsayinka na uba wanda Allah madaukin sarki ya maka arzikin 'ya'ya da yawa, ka yi ƙoƙari ka daidaita soyayyar 'ya'yanka a tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Ba daidai ba ne kana uba ka fito ƙarara ka nuna ka fi son wannan, wannan shine ɗan mowa, wannan shine ɗan bora. A kai wannan yaron staff school ko a kai shi tabo school, wannan kuma a kai shi nan LEA charge office. Ba ka yi adalci ba. Ka fito da abu ƙarara, wannan yaron a ɗinka mai shadda galila ‘yar 18,000, ‘yar 35,000, wancan yaron shi kuma sai a sai mai yadi ɗan 250. Ka fito da soyayya ƙarara, wannan ba daidai ba ne. To amma abin tambaya, shin Annabi Yaqub soyayya shi ga Yusuf ta bayyana ƙarara ko bata bayyana ba? Tambayan ku nake. Ta bayyana. Yin hakan daidai ne ko kuskure? Eh? Daidai ne ko kuskure? Lakum lafi qawlin mukhtalif. Wasu ce daidai ne, wasu ce kuskure. Ina zuwa. Wasu ce daidai, wasu ce kuskure. Ba haka zancen yake ba? Haka ne ko ba haka ba? Wasu sun ce daidai, wasu sun ce kuskure. Waɗanda suka ce daidai ne, mai daidan? Na saboda shi annabi ne, duk abin da ya daidai ne. Ha, amsa kenan, shi annabi ne, duk abin da ya daidai ne. To yanzu daidan da ya haifar da ɗa mai ido a gidan? Ya haifar da ɗa mai ido? Bai haifar da ɗa mai ido ba. Ba wai inkari nake yi ba. Su waye suka ce ba daidai ba ne abin da Annabi Yusuf ya yi, a Annabi Yaqub ya yi, na nuna ban fifiko ƙarara a cikin 'ya'yan ku ne? To me dalilin?
Ya jawo kiyayya a gurin wa? ‘Yan uwan Annabi Yusuf. To abin nufi a nan, shin Annabi Yusuf, Annabi Yaqub mutumin kirki ne ko mutumin banza? A cikin mutanen kirki annabi ne ko ba annabi ba ne? A cikin annabawan manzo ne ko ba manzo ba? To ya aka yi manzon Allah ya buɗe ƙofar ɓarna a gidansa? Annabin Allah, manzon Allah, mutumin kirki, kuma ya buɗe ƙofar ɓarna a cikin gidansa. Amsa a nan, wannan soyayya ta Annabi Yaqub ga ɗan shi Annabi Yusuf ta samu asali ne guri guda biyu. Guri na farko, ita soyayya da kake ganta ko ba ka da iko game da soyayya. Ita so jarabawa ne. Yanzu ku kalli Buhari. Yanzu duk bakar wuyan nan da ake sha, wallahi in ka zagi Buhari a wani lungu, in aka dingi dukanka sai kalangu sun fi ka gata. Haka ne ko ba haka ba? Ita so halitta ne, kuma Allah yana jefa shi ne cikin zuciyar wanda ya zaɓa. Sannan inna Allah idza ahabba abdan nada Jibril. Idan Allah yana son bawa, sai ya kira mala'ika Jibril, sai ya ce ya kai Jibrilu, sai ya ce na'am, ina son wani, ina so ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi. Mala'ika Jibril sai ya tara mala'ikun sama gaba ɗaya, sai ya ce Allah yana son wani, ku so shi. Idan mala'ikun sama aka gaya musu wannan, sai su so wannan bawa. Sai mala'ika Jibril ya gaya ma mala'ikun da suke ban ƙasa, Allah yana son wane, ku so shi. Fatudau lahul qabul fil ard, fatudau lahul qabul fil ard, sai a sanya mishi karbuwa a ban ƙasa. Shi yasa idan kaga mutum Allah yana son shi, wato kaga mutum Allah ya sa mai karbuwa ko, to a hirɗinka da faɗa da shi. Ƙila ma Allah wani aiki na sirri, babu wanda ya sani sai Allah, sai Allah ya sa mutane su dinga son shi. Da haka yanzu Annabi Yaqub ba zai iya control ɗin zuciyar shi ba, ba zai iya control ɗin zuciyar shi ba, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kun fahimci wannan? Abu na farko kenan. Abu na biyu, a ɗabi'ar iyaye, da ɗan ƙaramin ɗa da wurshigegen ƙato, wa ya fi shiga rai? Ɗan ƙarami. Da haka yanzu Annabi Yusuf da ɗan uwan shi su ne ƙanana a gidan, waɗannan kuma su ne wa? Manya. Da haka bi ɗabi'atil hal, a ɗabi'ar ɗan adam wa za a fi so? Da haka kada wani ya zargi Annabi Yaqub. Kuna ganewa? To kai kuma kai tun da gashi daman Allah ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'ili, aya ga masu tambaya. Yanzu ga abin da ya faru a gidan Annabi Yaqub, to kai ma magidanci ka ɗauki darasi a gidanka. Kuna fahimta wannan da kyau? Da haka idan kana da 'ya'ya ka fi son wani, me ya kamata ka yi? Soyayya a cikin zuciya take. Kar ka bayyana soyayya ƙarara. Yanzu ka kalli iyayenmu a da. A da iyayenmu suna da wata ɗabi'a, duk ɗan da ake son shi, shi yake shan wahala. Duk wanda ake so sai a ce wane eh, je ka kai shara, ko soyayya ce. Wane eh, je ka kasuwa. Wanda ba a son shi, ba a ji da shi, ko magana ba a mai. Yanzu kaga wannan akwai wata hikima ta dattawa. A daidai lokacin da ake wahal da shi, aka nuna mai soyayya. Idan ya ji zafin wahalarwar, me zai sanya ya mai rai? Ana son shi. Kuna ganewa? An ce ya tafi Sabon Gari a kafa, akwai mushakka, zai ji zafi ko? Amma me zai sanya ya mai rai? Son da ake mai. Shi kuma wancan da ba a aike shi ba, zai ji zafin me ba a aike shi ba, amma akwai abin da zai sanya ya mai rai. Me zai sanya ya mai rai? Ba a wahal da shi an aike shi a kafa ba. Kuna ganewa? Yanzu kaga an samu me? At-tawassul, al-i'tidal, daidaituwa a soyayya. Da haka ya kai dan uwa, in kana da 'ya'ya, in zaka nuna soyayya ka shiga tsakiya, kar ka fito karara, ka yi adalci. Za ka yi musu ɗinki, duka ka yi musu ɗinki iri ɗaya. Za ka kai su makaranta, duka kai su makaranta iri ɗaya. Za a yi girki, girkin uwarsu an yi tuwo da miya da nama, waccan ma a yi tuwo da miya da nama. Akwai magidancin da daidai da girki sai ya bambanta soyayya.
Ranar wadda ake son ita da 'ya'yanta sai a so nama zuku-zuku, ita kuma waccan ko ce fa ne ba za a yi ba. Wannan shi yake kawo bala'i a cikin gida. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Allah ka tsare. To da haka laqad kana fi id qalu li Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin uqtulu Yusufa, suka ce ku kashe Annabi Yusuf. Anan kuma ita jarima, shi laifi, ita ƙiyayya, a kullum ƙiyayya takan jawo wasu laifuffuka. Yanzu menene babban burin ƴan uwan Annabi Yusuf game da babansu dangane da al'amarin Yusuf? A daina san shi. Haka ne ko ba haka ba? To amma wannan ƙiyayya ta haifar da wasu jara'im. Jarima ta farko, ƙiyayya ta fara sa musu son kisa. Kun ga abu na farko da suke tunani, me za a yi ma Annabi Yusuf? A kashe shi. Suka ce uqtulu Yusufa, ko kashe Isu. Ba haka Bahaushe yake ce mai ba? Shine uqtulu Yusufa, ku kashe Isu. Aw itrahuhu ardan, ko ku tafi da shi ku jefar da shi wata ƙasa can. Yakhlu lakum wajhu abikum, fuskar mahaifinku sai ta wofinta, ma'ana sai babanku ya daina ganin shi. Wata kunu min badihi qauman salihin, idan kun kashe shi daga baya kuma sai ku zama mutanen kirki, sai ku tuba, shikenan magana ta lalace. Kuna ganewa ko? Ma'ana a je a kashe shi ko a halakar da shi, daga ƙarshe kuma sai a tuba. Ai wata kunu min badi ma taf'alunahu bi Yusufa, sai ku kasance bayan ta'addancin da kuka yi ma Annabi Yusuf qauman, sai ku dawo mutane salihina na gari. Tatubuna ila Allah, sai ku tuba zuwa ga Allah min zalika sani'i, sakamakon wannan mummunan aikin da kuka yi. To kullum Bahaushe yana cewa al'umma ba ta taruwa ta zama ta banza gaba ɗaya. A cikin yan uwan Annabi Yusuf sai aka samu wani wanda yake mai tausayi. Wasu malaman tafsiri suna cewa sunan shi Yahuza, amma wannan babu wani dalili a nassin Qur'ani ko hadisi ingantacce. Malamai dai suna cewa sunan wannan dan uwan Yahuza. Shi sai ya kawo wata shawara tsaka-tsaki. Ya gamsu bai dace a bar Yusuf a cikin gidan nan ba yana fantamawa, amma kuma bai yadda a kashe Annabi Yusuf ba. Sai ya ba da wata shawara, sai ya ce mene?
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai fada a cikin su sai ya ce, min ikhwatu Yusuf, cikin yan uwan Annabi Yusuf, la taqtulu Yusufa, kar ku kashe Isu, fa inna qatalahu a'zamu ithman, domin kashe shi wannan babban laifi. Babu wani laifi a ban kasa da Allah yake fushi da shi kamar kisa. Shirka ce kawai ta fi kisa muni a gurin Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon Ka'aba sai ya ce, wallahi na rantse da Allah, jinin mu'mini, alfarmar jinin mu'mini a gurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja a gurin Allah. Gara ka rushe Ka'aba da ka kashe musulmi ya fi maka sauƙi. A wata ruwaya manzo Allah ya ce la zawalu duniya, duniya ta tarwatse, ahwanu inda Allah, shi ya fi sauƙi a gurin Allah min iraqati damri mri'in muslimi, da a ce an kashe mutum musulmi, wallahi gara ya tashi alkiyama ya fi sauƙi a gurin Allah. Amma jama'a ku kalli yadda rai ya zama banza a cikin mutane. ‘Ya'ya sai su kashe ubansu, wa ya kashe wa ƙanin shi. Kwana-kwanan nan ba yi wata ɗaya ba, nan cikin Zariya unguwar Dankali, ƙani ya tafi gurin yassa, ya ce ta ba shi ₦1,000, ta ce ba ta da ₦1,000, 500, ba ta da 500. Yana fita yana zuwa ta ya samo wuka da adda kawai sai kashe ta. Kaninta ne a nan cikin Zariya, ba wani gari ba, nan unguwar Dankali, akan ₦1,000, jininsu ɗaya. Kaga inda zamanin annabawa ne da yanzu an kifar da Zariya, da wannan tafsirin da ba yi shi ba. Amma Annabi Muhammadu ne ya roki Allah kada Allah ya kama mu da laifin mutum ɗaya. Ku duba yadda ake kisa. Kisa ya zama kamar ba komai ba. To da haka sai wani a cikinsa ya ce la taqtulu Yusuf, Duk abin da za a yi kar a kashe Yusuf, amma dai abin da ya fi ɗan sauƙi-sauƙi, wa alquhu fi ghayabatil jub, ku jefa shi a kurman rijiya. Aljub ita ce rijiya kurma. Akwai albi'iru. Mai albi'iru? Normal rijiya. Amma aljub ita ce kurman rijiya, irin rijiyar nan zungureriya, irin rijiyoyin Nijar da Kebbi da makamantansu. Sa'an nan rijiyar da aka gine ta tun daga ƙasa har sama, irin wannan rijiya ta fi zafi, ta fi zurfi, ta fi kunci. Wai wannan wai dan dama dama, wannan mai imani ne a cikin sa da tausayi. Ya ce wa alquhu fi ghayabatil jub. Kuma ku ji kalmar da ya amfani da ita, fi ghayabatil jub, daga ghaib. Me ghaib? Abin da ya faku. Wato rijiyar da in an jefa Yusuf ko da ihu zai yi ba za a ji ba, ko leƙawa za a yi ba za a hange shi ba. Wa wannan shine abu mafi sauƙi da aka shirya ma ayi ma Annabi Yusuf. Yaltaqitu ba'du sayyara, idan kuka jefa shi a cikin wannan rijiyar, wasu daga cikin karoka. Kun san karoka? Kun san karoka? A'a, kun san karoka? Tambaya ta, kun san karoka? Ba ku san karoka. Me karoka? Gurin haɗuwan mutane shine karoka. Da Hausawan duniya wa ya riga ka wannan fasara? A cikin Hausawan duniya gaba ɗaya wa ya riga ka wannan fasara? Kai ne na farko ko? To abin da ake nufi da karoka su ne fataki. Kun san mu mun koyi karatu ne a gurin malamai Sokotawa. Mafi yawancin malaman garin nan, malaman zaure, daga Zamfarawa ne sai Kabawa sai Sokotawa. Da haka su suka koya mana fassara. Da haka fassarorinsu za ka ga suna amfani da Hausan garinsu. To yattaqidu ba'du sayyara. As-sayyara su ne fataki, matafiya waɗanda suke tafiya daga wani gari zuwa wani gari. Amma a wajen Kabi, Nijar, Sokoto suna ce musu me? Karoka, matafiya. In kuntum fa'ilina, idan kun kasance kuna buƙatar ku yi aikin da za ku raba Yusuf da baban shi, to ku jefa shi a rijiya. To a nan kuma ga wata kalma a larabci, ya menene as-sayyara? Menene as-sayyaratu? Mota. Wannan ita ce ka'ida a larabci. To amma yanzu gashi ya zo a Qur'ani, yaltaqitu ba'du as-sayyara, wanda yake nuna ashe Qur'ani iya larabci bai sa ka iya fassara Qur'ani na hakika. Yanzu idan larabci kawai ka koya, sai ka zo ka ce yaltaqitu ba'du as-sayyara, wasu motoci sai su zo su tsince shi. Zai yi mota ta tsintuwa? To da haka kullun ilimi khudh min ar-rijali la min al-kutub. Ana koyan ilimi ne a gaban malamai, ba ka yin nazari. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Yaltaqitu ba'du sayyara, sai wasu daga cikin ainihin wato matafiya sai su tsince shi. In kuntum fa'ilina ma aradtum min tafriqi bainahu wa bain abihi, matakar da gaske kuke kun shirya kuna so ku raba Yusuf da baban shi, to ba kashe shi za ku yi ba, ku jefa shi a rijiya. A nan wannan mutumin yana da rahama. Wa ya gano rahamar shi? Rahamar shi nan, idan aka jefa shi a rijiya za a tsintai. To idan aka tsince shi, kaga zai ci gaba da rayuwa. Aƙalla shi ba a halakar da shi ba, amma dai zai shiga kaskanci. Wace kaskanci? Domin za a je a sayar da shi ne. Kuna ganewa? To waɗannan ayoyi da muka karanta jama'a, kafin mu je gaba, akwai alfawaidu tarbawiyya, wasu fa'idoji na tarbiyya wanda ya kamata mu kula da su a gida. Na farko, annal adla matlubun fi kulli umuri. Adalci abu ne wanda ake buƙatar shi cikin kowane al'amari. Fi mu'amalatin sultani ra'iyatahu, shugaba wajen ainihin waɗanda yake shugabanci wajibi ne ya adalci. Ba daidai ba ne Allah madaukakin sarki ya baka matsayi na gabna, ka raya wasu garuruwa, ka yi banza da waɗansu garuruwa, ka buɗe ma wasu kuɗi su samu kuɗi, ka bar wasu talauci. Kana matsayin shugaban ƙasa, ba daidai ba ne ka jawo 'yan arewa saboda kai ɗan arewa ne, ka bar 'yan kudu suna shan wahala, ko kuma ka jawo 'yan kudu ka bar ainihin 'yan arewa suna shan wahala. Wajibi ne a matsayinka na shugaba ka yi adalci a cikin kowane al'amari, hatta fi mu'amalatul walidi li auladihi, har mu'amalar uba ga 'ya'yan shi.
Fil mahabbati wal ithar, wajen soyayya da fifiko, wa ghairihi, da wani abu wanda ba wannan ba. Wata na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wata mata da mijinta suka kawo ƙara. Wata mata mijinta yana da dukiya, sai ya ɗauki wata dukiya sai ya ba ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. Sai ya kira matar shi ya ce, wance e, ki shaida na ba wane gidana da ke layin gangaren kwaɗi. Sai uwar ta ce, to ni wannan kyauta da kai ban yadda ba, sai an je gurin Annabi, in ya yadda ni ma na yadda. Aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, Rasulullahi, wane ya yi kyautan gida ko mota ko jali ga ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli uban ya ce, sauran 'ya'yanka ka ba su? Sai wannan mutumin ya ce, ban ba su ba. Sai manzo Allah ya ce, inni la ashhadu ala jawri. Annabi ya ce, ni ba na shaida akan zalunci. Ashe zalunci ne kana da 'ya'ya ka ba wani gida ka hana wani gida, ka ba wani mota ka hana wani mota, ka ba wani jali ka hana wani jali. Wannan zalunci ne. Manzo Allah sai ya faɗa hadisi mashhuri ya ce, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa adilu fi auladikum, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Sai dai adalci a cikin 'ya'ya akwai abin da idan uba yayi bai ma sauran 'ya'yan ba, ba za a ce yayi zalunci ba. Misali, kai ne kake nan Tudun Wadan Zaria, sai babban ɗanka ya samu admission a ABU samun, shi ne babba, sai ka sai mishi mashin. Me yasa ka sai mishi mashin? Saboda zuwa samun. To ba kuma haƙƙi ba ne ɗanka wanda yake nan ABU Kongo shi ma sai ka sai mai mashin. Kuna ganewa? Shi wancan me yasa ka sai mai mashin? Saboda nisa. Ba haƙƙi ba ne a ce to wannan ma sai an sai mai, saboda wannan buƙata ce ta sa aka sai mai. Ko kuma kana da 'ya'ya, wannan ya isa aure, da ya isa aure sai ka ce to ga gida na baka saboda kana da mata. Ina fata an gane. To yanzu me isa ka bashi wannan gidan? Saboda ya zauna da wa? Da matarsa. Ko kuma yakka budurwa za ta yi aure, sai aka kashe mata kuɗi naira 500,000 ko naira miliyan 1, aka sai mata gado da katifa da kujeru da firij. Ba kuma haƙƙi ba ne sauran ƙanana waɗanda ba su isa aure ba su ma sai an musu. Ina fata an gane. Sai ya zama wannan da ya isa aure aka yi mishi hidima, waɗannan da ba su isa aure ba lokacin da aurensu ya zo su ma sai a yi musu. Kuma ai sau da yawa akan ma babban ɗa hidima, ƙaramin idan hidimar shi ta zo ya fi morewa. Haka yana faruwa ko bai faruwa? Yanzu wanda ya aure a zamanin Shagari nawa sadaki yake? 500 ne, 150, 200. Ko ba ka ake biyan sadaki ba? Yanzu wanda zai aure a wannan zamanin nawa ne sadaki? 50,000, 70,000, 100,000 zuwa sama da haka. Ina fata an gane. To akwai abin da idan ka bambance 'ya'yanka ba za a ce ka yi zalunci ba. Ina fata an gane wannan. To da haka wannan fa'ida ce da ya kamata mu lura da shi, mu yi adalci a tsakanin 'ya'yanmu wajen nuna soyayya. To amma a cikin 'ya'ya akwai wanda za ka ga ya shiga ranka saboda wata falala da Allah ya bashi. Yanzu ba ka haɗa yaron da yake ɗaukan na ɗaya a jarabawa da yaron da kuma kullum shi yake na bayan kashi. Haka ne ko ba haka ba? A ɗabi'ance wa aka fi so? Mai ƙoƙari. Ba ka haɗa yaron da yake jin maganarka, yake tausayinka, yake girmama ka, da yaron da yake neman maka magana. Za su zama ɗaya? Ba za su ɗaya zama. To a nan yaya za ka yi? Za ka bi suluku sabilil hikmati fi tafdili man faddala Allah ta'ala bil mawahibi alfitriya. Akwai wanda Allah yake fifita shi da mauhiba fitriya. Me mauhiba fitriya? Wani yaron ko zaka ga kwakwalwar shi yadda ka san mayan ƙarfe, fresh kwakwalwar shi zaka ganta kar da an mai karatu da ya ɗauka. Wani yaron in hadda Qur'ani ne, kana ba shi shafi ɗaya yanzu nan sai haddace, wani ko sai ya sati bai haddace ba. To wannan halitta ce fitriya. Sai ka sa hikima a wajen nuna bambanci, sai ka sa hikima. Da yawa ita tarbiyya da kuke ganta ilimi ne ta hasusi mai zaman kanshi. Idan Allah ya ba ɗanka falala, to za ka iya daidaita su wajen maganganu. Akwai yaron da yake da makarimul akhlaq, akwai yaron da yake da al'ilmu.
Akwai wanda yaron da yake da azzakawu, yake da zakai. Idan ka zo irin wannan, sai ka nemi dattawa da tsofaffin malaman firamare da tsofaffin malamai masu karantarwa, za su gaya maka hikimomin da za ka bi a lokacin da za ka yi mu'amala da yaro idan ya fanɗare maka, ko kuma idan ya ainihin ya zama yana da fifiko akan sauran 'ya'yan shi. Akwai wani abu da ya faru da ni a Madina. Ina da wata ɗabi'a, duk shekara in za a yi aikin hajji, nakan tafi da matata da 'ya'yana duka mu tafi aikin hajji. Akwai wata shekara da aka yi mutuwa a Jamarat, kowa ya san wannan shekara, inda aka zo jifa, 'yan Shi'a suka tada hargitsi, mutane suka mutu kusan fiye da 10,000. 2015 mutane da yawa suka mutu. Ni ina ga cikin wanda Allah ya tsallakar, domin na bar Jamarat kenan ba a yi minti 5 ba abin ya faru. Sai na ji ana ta kira na, to akwai turmutsitsi, sai na sa waya a silent. Daga baya sai ake tambaya na, sai na ɗauka, sai na ji an ce alhamdulillah, Allah ya tsayar da kai, ce Allah ya tsayar da me ya faru? Aka ce ga abin da ya faru a baya. To tun daga wannan shekarar sai na ce daga wannan shekarar ba zan ƙara aikin hajji da 'ya'yana ba. A cikin 'ya'yana sai wani ya ga shi yaya za a zo aikin hajji a ce ba za a tafi da shi ba. Da shekara ta zagayo sai na tara iyalina, sai ce ni ba zan je aikin hajji da kowa ba. Ɗaya daga cikin 'ya'yan sai ya nuna damuwa, shi dole sai an je da shi. Sai na ce to ba za a je da kai ba, duk abin za ka yi kai. Sai na tafi harami masallacin Annabi in dawo. Kafin in dawo sai na ga yaro ya tattara kayan shi, ya ɗauko ihrami ya sa, irin ɗan bel ɗin nan ya tattara, irin dole sai an tafi da shi. Sai raina ya ɓaci. In haife ka in ce ba za ka yi ba, ka ce sai ka yi. To a lokacin da na yi amfani da zuciya zan iya karya shi ko mishi wani abu da bai kamata ba. To sai na tuna muna da wani dattijan malami a jami'a, sunan shi Ashek Abdulrahman Al-Ansari. Dattijo ne na koyar da mu tarbiyya. Sai in ce to na fasa zuwa Makka a yau, domin mu muna Madina. Na fasa tafiya a cikin daren nan. Goban Allah ya kai mu zan je jami'a in kai ƙarar wannan yaron, in ji mai malam zai ci. Ina zuwa sai na samu malam, sai na ce algafata malam, na kawo ƙarar ɗana. Sai ya dariya, ya ce kuma kai kake kawo ƙarar ɗanka? Na ce eh. Na ce ya yi min abin da raina ya ɓaci, na ina so in ɗauki mataki, amma duk matakin da zan ɗauka ɓaci zai. Sai ya ce to zauna, me ya faru? Na ce algafata malam, kaji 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 abin da ya faru. To bar ku ji malamai masu tarbiyya. Sai ya ɗauko biro da takarda, sai ya ce ya sunanka? Ya ce sunana Shu'aib. Ya sunan yaron? Ya ce sunan shi Muhammad. Muhammad a nan, Shu'aib a nan. Ya ce shekarar ka nawa yanzu? Na ce shekara ta kaza. Shi kuma shekarar shi nawa yanzu? Na ce shekarar shi 13, 14, ɗayan biyu. Sai ya rubuta. Sai ya ce lokacin da kake shekara 13, 14, ka taɓa yin aikin hajji? Na ce ban taɓa yi ba. Sai ya rubuta. Shi ya taɓa yin aikin hajji? Na ce ya yi. Sau nawa? Na ce sau biyar ko sau shida. Sai ya rubuta. Lokacin da kake shekarun shi akwai waya sai lula? Na ce duk Najeriya babu waya, duk Najeriya ba handset, ko akwai ta? Sai dai me landline. Sai ya rubuta. A wajen sunan shi sai ya rubuta. Yanzu yana samun kuɗi ko bai samun kuɗi? Na ce yana samun kuɗi. Nawa yake samu duk wata? Na ce duk wata ana biyan shi, domin Saudiya kana karatu ana biyan ka albashi. Duk wata ana bashi $100, kwatankwacin 40,000 na Najeriya. Ya ce a lokacin da kake shekaru irin nashi nawa kake samu? Na ce ai ko ne maka lissafi ba za ka iya ganewa ba. So da wancan lokacin nawa ne? Sule ne, sule 5. Sai ya rubuta. Sai ya ce to ku problem ɗinku shine tarbiyyar da iyayenku suka yi muku shi kuke so ku yi mai 'ya'yanku, kun ba zai yi ba. Sunanka da nashi da bambanci. Wayewarka a lokacin da wayewar shi ɗaya ne. A lokacin da ke da shekaru irin nashi ban taɓa zuwa PZ ba, ban taɓa zuwa Leventis ba. Shi kuma a shekarun shi ya yi aikin hajji sau biyar, ya haɗu da Ture, Balarabe, duk ƙabilun duniya ya haɗu da su. Da kwakwalwar shi da tawa za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Sai malam ya nuna min to abin da kake so ka sa ƙarfi yiwu ba zai yiwu ba. Na ce yanzu mai abin yi? Ya ce sai dai ka yi haƙuri ka bar shi ya tafi. Na ce a alga ta malam, ni in haifi da in ce kar yayi, ya ce sai ya yi. Sai ce to wani mataki za ka ɗauka? In ce zan je in bibbige shi in nuna ƙarfi. Ya ce ba haka za a yi ba.
Ya ce me buƙatar ka? Na ce buƙata ta kare aikin hajji. Sai ya ce to ba zai yi aikin hajji ba. Cikin kalma ɗaya, kalma ɗaya za ka gaya mai, in ka gaya mai wannan kalmar ba zai yi aikin hajji ba. Na ce wace kalma ne? Ya ce idan ka koma ka tare matarka da 'ya'yanka duka ka zaunar da su, sai ka ce musu to kai shawarar da ka yanke tana nan, aikin hajji za ka tafi kuma ba za ka tafi da kowa ba. A lokacin zai ƙara fusata, amma ina so ka gaya mai kalma ɗaya ka gama da shi. Na ce wace kalma ce? Ya ce in ka je ka ce za ka tafi ba za ka tafi da kowa ba, amma za ka bar control ɗin gida a hannun shi. Kuna ganewa? Haka kuwa kai. Ina ba sai na tara su. Da na tara su sai ce ga abin da na yanke. Sai ya ƙara kumbura yana haka. Shi ya za ta maka ba da shi ba. Na ce to amma kasancewar zan tafi akalla kwana 8 ko 10, zai zama gida babu kowa, yanzu wanda zai dinga kula da cefane da kaza da kaza shine wani. Sai ya haka. Sai ya ce to baban ɗauke ina jakarka bari in kai maka mota. Yanzu don Allah ƙarfi na sa, duka na sa, kalma ɗaya aka gaya mai sai ya zauna lafiya. Kun san waye wannan ta'addancin? Gashi nan. Shi ne wannan, shi yan wannan ta'addanci. To kaga zama amfanin zama da wa kenan? Manya dattawa. Idan kana da 'ya'ya, wannan yana da matsala, wannan yana da ƙwaƙwalwa, kar sai ya za ka yi control ɗinsu. To ka je ka samu dattijo. Kuna ganewa? Ya ga jiya, ya ga yau, sai ya baka shawara, sai kaga an zauna lafiya. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Fa'ida ta gaba cikin fa'idojin da za mu fahimta, wannan wata fa'ida ce nake so ku riƙe ta ya ku ƴan uwa musulmi. Kun ga yanzu ƴan uwan Annabi Yusuf, me yasa suka shirya mishi wannan makirci? Sun ga babansu ya fi son shi, kuma sun ga alamar nan gaba wannan yaron zai zama mai babban mutum. To duk lokacin da kaga Allah ya yi ma wani ni'ima ko kar ka faɗa da shi. A lokacin da Allah ya ɗaga wani kake so ka kaskanta shi, to idan fa Allah ya tashi ɗaga shi ko ba zai bar shi a matsayin da ka gani ba. Ya Allah zai yi da shi? Sama zai yi da shi. Yanzu shawarar da suka yi, su ɗauki Annabi Yusuf su jefa shi can cikin ƙarƙashin rijiya. Sun yi ko ba su yi ba? Sun yi. Amma da Allah ya tashi fito da shi, da ya fito da shi sai Allah bai bar shi a ban ƙasa yana yawo ba, sai da ya ɗaga darajar shi ya hau kujerar mulki. Su kuma Allah bai basu a yanda suke ba, sai da ya dan ƙofar da su, sai da suka faɗi suka yi mai sujjada. Shi isa Larabawa suke cewa aqwalun nasi husnan man laqiya an-nasa ala mirarin wa arada ta'khira man qaddamahu Allah. Wanda yake zama cikin bakin ciki baya fita shine wanda yake ƙoƙarin ya mayar da wanda Allah ya girmama baya. Matukar Allah ya girmama mutum, kace zaka mai da shi baya, to kai ko ba kai babu farin ciki har abada. Yan wa Annabi Yusuf sun yi ƙoƙari su ainihin wato jefar da shi cikin kaskanci, sai Allah madaukin sarki ya daga ainihin daraja Annabi Yusuf, ya ainihin girmama Annabi Yusuf. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu kuma ya ba mu ikon ainihin zama mutanen kirki. Akwai kuma laqaif wato ilmiya. Ɗaya daga cikin latifa ta ilimi a nan, faɗin Allah ta'ala id qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina, fihi su'alun anna min al-ma'lum anna tafdila ba'd al-awlad ala ba'd yurithu al-hiqd wal hasad, falima 'addama Yaqub alayhi salam min dhalik? الجواب إنما فضلها في المحبة والمحبة ليس في وسع البشر. Wannan magana na ishara cewa fifita 'ya'ya akan wani yana haifar da gaba da hasada. To me isa Annabi Yaqub ya fifita Annabi Yusuf akan 'yan uwan shi? Amsa a nan, ita soyayya ba ta cikin control ɗin ɗan adam. Ɗan adam baya iya control ɗin zuciyar shi a wajen soyayya. Fakana ma'azuran fiha. Ƙarƙashin haka dole a ba Annabi Yaqub uzuri, ko bai da uzuri? Yana da uzuri. Wala yalhaquhu bidhalika lawmun. Sannan ba za a taba zargin Annabi Yaqub ba akan wannan abin da yi. Allah ka datar da mu. Fa'ida ta gaba Da Allah ta'ala ya ce ‘yan wa Annabi Yusuf sun ce uqtulu Yusufa aw itrahu wa ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Fi hadha dalilun ala anna tawbatal qatil maqbula. Wannan al-Imam al-Qurtubi ne yake cewa idan mutum ya kashe wani, in ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. Ya aka yi muka gane haka? Cewa suka yi a kashe shi ko wata kunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya ku tuba. Allah ya nuna ba zai anshi tuban su ba, Allah zai anshi tuban su. Amma kuma wannan ba dalili ba ne ka ce bari ka je ka dinga kisa daga baya ka tuba. Amma da mutum zai yi kisa ya tuba, Allah madaukin sarki zai anshi ainihin tuban shi. Ya Allah ka anshi tuban mu ba tare da mun yi kisa ba. To ci gaba. Qala qalu ya abana.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف
Na'am.
وإنا له لحافظون.
Ba haka ba ne.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Qalu, bayan sun gama mitin, to yanzu sun yanke me za su. An yanke shawara ba za a kashe shi ba, ba za a kai shi wani gari a jefar da shi ba, amma dai an yanke shawara za a jefa shi a rijiya. Qalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf. Wannan shine karatun da muka yi shekaran jiya ko ishmam. Nace yanda ake faɗan shi daban, yanda kuma baki yake kasancewa daban. Alaramma maimaita wannan ayar, ko kalli bakin Alaramma.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Qalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf. Wai mai isa ne kai ba za ka amince mana game da Annabi Yusuf ba? Waɗanda suke da Alƙur'ani su duba su gani, bayan lam alif da ta'un da alifun da mimun, tsakanin mimun da nunin me kuka gani? Ba gwan spoon ba? To shine ishmam din. Ba ku gwan dan cycle ba? To shine ishmam. Ya zama faɗan daban, yanda zaka suranta bakinka daban. Malaka, me yasa la ta'manna ala Yusuf, ba za ka amince mana game da Annabi Yusuf ba? Wa inna lahu lanasihuna, alhali mu masu bashi kula ne, ba za mu taba bari wani abu ya cutar da shi ba. Da haka yanzu sun gama mitin, sun zo gurin babansu. Baba, ka yi haƙuri, ka ban mu tafi shi. Qala ikhwatu Yusuf li abihim Yaqub alayhi salam wa qad azamu ala ilqa'i Yusuf fi qahr al-bi'r. Bayan sun gama yanke shawara su jefa shi a cikin kurmar rijiya, sai suka ce ya abana, ya babanmu, lima takhafu minna ala Yusufa, me yasa kake tsoron mu game da lamarin Annabi Yusuf? Fala ta'manuna alaihi, ba za ka amince mana gare shi ba. Wa inna lahu lanasihuna, wa inna lanasihuna la Yusufa bil hifzi war ri'ayati wan naf'i lahu. Alhali mu za mu kula da shi, mu ba shi kariya, mu lura da shi, za mu amfanar da shi. Arsilhu ma'ana.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Suka ce arsilhu ma'ana, abin da muke buƙata gare ka baba, arsilhu ma'ana, ka sake shi, ka tura shi tare da mu, yarta, ya je ya yi kiwo. Me suke nufi da ya kiwo a nan? Ya je ya wala, ya shakata, shi ma ya ainihin wato yi wasa, wa yal'abu, ya yi wasa, wa inna lahu lahafizuna, lalle mu za mu kiyaye shi. Ina fata an kun gane me yasa suka ce Annabi Yusuf ya je ya wasa. Ma'ana baban saboda kula da yake mai, daidai da irin wasanni da yara suke yi, Annabi Yaqub bai barin Annabi Yusuf ya fita, yana kaffa kaffa da shi. Da haka sai suka ce baba ka ban mu, idan ya fita zai yi shakata, ya yalwata, ya fantama, ya yi tsalle-tsalle, ya samu wasa. Kun ga sai suka biyo ma babansu ta abin da baban yake so. Kullum menene ba burin Annabi Yaqub? Ya ga Annabi Yusuf cikin mai farin ciki. Sai suka ce to in mun tafi da shi za mu sa ya cikin farin ciki. Shine yau ta wa yal'ab. Wannan kalmomi guda biyu suna da ruwayoyi a Qur'ani. Akwai ruwaya take cewa narta'i wa nal'ab, narta'i wa nal'ab. Wata ruwayar yarta'i wa yal'ab. Wata ruwayar narta'i wa yarta'i.
Wata qira'ar narta wa nal'ab, wata qira'ar yarta wa yal'ab. An gane ko? Ala ikhtilafil qira'at. Wa inna lahu, kuma lalle mu, lahafizuna, mu masu kiyaye Annabi Yusuf ne. Me babansu ya ce?
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به.
Na'am.
وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Waɗannan ‘yan uwa na Annabi Yusuf suna zuwa suka ce, baba, ka sake shi mu tafi tare. Qala, sai ya ce, inni la yahzununi, akwai abin da yake ɓata min rai, akwai abin da yake damuna, akwai tsoron da nake ci, an tadhhabu bihi, ku je ku tafi da wannan yaro Yusuf, wa akhafu an ya'kulahu dhi'b, kuma ina jin tsoron ku tafi kerkeci ya cinye shi, wa antum anhu ghafiluna, alhali ku kuna rafkane, ba ku lura ba, ba kwa cikin hayyacinku har kerkeci ya ainihin cinye shi. Me suka ce?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu, nan take sai suka haɗa baki suka ce, la in akala hudhibu, in ko muka yi sakaci muka tafi kerkeci ya cinye shi, wa nahnu usbatun, alhali ga mu jama'atun masu yawa, inna idan la khasiruna, ai ko mun gama tabewa. Wani kerkeci ne ya isa ya zo cikin mu kuma ya iya cinye shi? Shikenan. Suka yi ƙoƙari suka gamsar da baban. Bayan sun gamsar da shi kuma ya yadda ba su, da kuma suka tafi da suka dawo, mai suka ce ya cinye shi? Kerkeci. To sai gobe za mu ji wannan. Amma kafin mu je, a waɗannan ayoyi akwai lafa'il tarbawiyya wa ilmiya. Duk abin da muka karanta ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka shi a gidanka. Malaman tafsiri suke cewa duk abin da ba ka so a yi a gidanka ko kar ka faɗa. Kuna ganewa? Ko matarka ne, kar ka sake ka ce mata kin ganni ba na son wanke-wanke a gurin nan. Wallahi ranar ta tashi kuntaka maka, me za ta yi? Nan za ta yi. Yanzu waɗannan yaran da baban ya ce ina gudun ku tafi da shi kyarkeci ya cinye shi, suna dawo mai suka ce? Kyarkeci ya cinye shi. To kamata ya haɗa ayoyin don ma'anarsu ta cika. To amma kuma lokaci ya yi da ba zai yi mu iya haɗa ayoyin ba. Idan muka haɗe su ƙila ba za mu ba karatun haƙƙin shi ba, da haka za mu dakata a nan. Gabanin a karanta tambayoyi, ina da tambayoyi guda uku. Na farko, akwai wani wanda ya turo min da text, ya ce don Allah in karanta tambayar shi kuma in faɗa a sake shi a gidan rediyo. Ya auri matarsa, amma uwarshi ba ta son matar. Matar ba ta yi mata laifin komai ba sai don uwa matar tasa gurguwa ce. Da haka uwarshi ta ce a tafau sai ya sake ta. Don Allah in roƙi uwarshi a cikin a karatu ta yi haƙuri ta bar yarinyar nan, tunda da yarinyar nan ba ta saba ma Allah ba, ɗan ɗingishi take yi kuma ya gani yana so. Da haka ya ke tsohuwa, don Allah ki ƙyale yarinyar nan ya ci gaba da ɗingishinta a zauna lafiya. Da haka na isar da saƙon shi. Abu na biyu, ina kira ga hukumar wuta, wato hukumar wuta board, su kalli Allah, su kalli alfarma watan Ramadana, don Allah su dinga sakin ruwa. Mutane suna cikin kunci wallahi. Idan motar ruwa ta zo yadda ka san an kawo zuma, don girman Allah ku dinga sakin ruwa, ko da bayan kwana biyu uku ne mutane su samu sauƙi. Abu na uku, ina kira ga mawadata, don Allah ku dinga siyan motar ruwa, kuna kawowa unguwa unguwa, musulmi suna samun ruwan da za su sha su yi girki. Wallahi mutane suna cikin kunci, rijiyoyi sun kakkafe, famfo bai kawo ruwa. Don Allah mawadata ku dinga amfani da wannan dama da Allah ya baku na dukiya, kuna siyan tankar ruwa, abin da tankar ruwa take 10,000 ne, kuna kawowa mutane suna samu. Ƙarshe kuma muna addu'a ga wani bawan Allah mai taimakon mutane game da ruwa a garin nan, shine mai basaku. Allah ya saka mai da alkhairi. Lokaci bayan lokaci yakan kawo ruwa, in ka kira shi zaka siya, yakan rage kuɗin ruwa. To wannan mutumi muna mishi addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara dukiyar shi albarka. Duk masu taimakon addini Allah ya taimake su, mu ma Allah ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Za mu karanta tambayoyi guda biyu a cikin karatu, ragowa kuma in mun rufe karatu za a karasa. Na'am barista.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala saka da alkhairi.
Amin.
Tambaya ta farko ya ce, malam, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, maniyi najasa ne?
Malamai sun yi saɓani game da shin maniyi najasa ne ko ba najasa ba ne. Zance mafi inganci, maniyi ba najasa ba ne. Dalili kuna na Aisha takan ce akan wato mukan kwanta da mijina Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan maniyi ya ɗiga a tufafinsa, sai in kankare mai. Wani lokaci kuma sai in, ya ake kiran wannan abin da Hausa? A'a, Katsewa.
Katsewa.
Ma'ana maniyin sai in katse, kuma Annabi ya je ya sallah da maniyin, ina ganin asar na maniyin. Maniyi ƙazanta ne, kamar majina ne. Yanzu majina najasa ce? Ba najasa ba ce, amma mece ce? Ƙazanta ce. Cikin dalilan da yake nuna maniyi ba najasa ba ne, wasu malamai suka ce idan mutum ya kwanta da iyalin shi, maniyi na shiga jikinta, zai kwana 40 bai canza ba. A takaicen takaitawa dai, wasu malamai sun ce najasa ne, kamar wasu daga cikin malaman Malikiya. Malaman hadisi sun ce ba najasa ba ne, kuma ni na fi gamsuwa ba najasa ba ne, amma kazanta ne. In ka ji wani malami ya ce najasa ne, karka tumce shi, yana da dalili. Amma ni na fi gamsuwa da cewa mani ba najasa ba ne, kazanta ne. Ka karanta Bulugul Maram.
Allah saka da alkhairi. Wannan ce, assalamu alaikum, don Allah malam,
Mike ɗin wannan.
Don Allah malam, wani dalili ya sa Suratul Bara'a ba a fara ta da bismillah?
Suratul Tauba kenan. Abin da yasa ba a fara ta da bismillah, saboda an saukar da ita a filin yaki. Qur'ani yana da surori 114, amma akwai wata sura guda ɗaya da ba a mata bismillah, ita ce Suratul Tauba, Suratul Bara'a. Mafi shahara abin da malamai suka ce, an saukar da ita ana yaki. Gurin yaki ba gurin aminci ba ne, ita kuma bismillah tana kunshe da aminci, shi yasa ba a mata bismillah. Amma dai zance mafi inganci, Annabi bai karanta ta da bismillah ba, shi yasa ba a mata bismillah. Na.
Na wani ce, malam, assalamu alaikum, mutum ne ke aiki da jarabawar wani, ma'ana da certificate ɗin wani, kuma ana biyan shi albashi.
Na. Na.
To menene halaccin wannan?
Duk albashin da ya ci, ya ci haram. Duk wanda ya amfani da result ɗin wani aka ɗauke shi aiki, duk albashin da ya ci, ya ci haram. Wannan fatawar ba ni na fara ba da ita ba. Wanda ya fara ba da ita shine Mufti al'am a Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, limamin Arfa. Wata rana na ji an mai wannan tambayar a Ida'atul Qur'anil Karim, gidan rediyo na Saudiya: menene hukuncin wanda ya amfani da result ɗin wani aka ɗauke shi aiki? Ya ce duk albashin da ya ci da wannan albashin, ya ci haramun. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.